Dambe. Abun kunya. Ha. Wallahi idan ba mu kiyaye ba, idan ba mu kiyaye ba, za mu kwashi abin da muka girba ne a tafin hannunmu. Za mu yi kuka ne lokacin da ba mu da mai share mana hawaye. Sabida a lokacin za mu yi tunanin ina ma iyayenmu na nan mu roƙe su yafiya. Ina ma iyayenmu na nan mu ba su kular da ba mu ba su ba da. Wani yana nan mahaifiyarsa ta ƙi ci ta ƙi sha don shi ko don ita. Mahaifiyarsa ta ƙi yin wa a kanta komai sabida kawai ta fito da 'ya'yanta. Amma yau shine ta kai ta kawo, yana kwasar kuɗi, dubban kuɗaɗe a hannunsa, amma ba zai iya sai wa mahaifiyarsa yadin 3,000 ta ɗaura ba. Yana ganin ai ta tsufa za ta lalata kayan. Ba zai iya zuwa ya malale ɗakin mahaifiyarsa da leda ba, ba ma ce kafet ba. Yana ganin asara ce, ai yanzu ta zama dattijuwa, ba za ta iya ba. Ba zai iya gyara wa mahaifiyarsa gida ba, sabida yana ganin ta zama 'yar shekara 80, she is not that young da zai mata gyaran gida, da gidan in an shigo an gan shi a gyare. Yana jin kunyar yi wa mahaifiyarsa gyaran gida ya koma kaman wa. A shigo ana tunanin za a ga budurwa a ga dattijuwa. To ba za ka yi tunanin duk wanda ya shigo yana tunanin zai ga budurwa ya ga dattijuwa, kuma aka tambaye shi wa i gyaran, aka ce wai ɗanta ne i gyaran ko ƴarta ce ta yi gyaran. Baka tunanin cewar idan shi kanshi fa wanda i ga gidan kenan, idan i ji wannan daɗin za ka ji yana ta zunduma maka albarka. Amma ka bar gidan mahaifiyarka kaca-kaca, ka je ka yi mansion guda, ka zauna a ciki tsabar jin daɗi. Kana can kana fama da ciwon kasa.